Yes, come in. Yau, har sakamakon ya fito ne?
Allah ya fito da shi.
To, alhamdulillah. Bari in duba in gani.
Kwantar da hankalinki bana haka ma hankalinki ya tashi.
Sakamakon binciken da aka yi a kan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka ɗauke da matsalar komi. Amma ita Fatima ita ke ɗauke da matsalar. Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Likita, wannan wani irin magana kake haka? Matata bata taɓa yin abortion ba. Ta dai taɓa yin bari.
Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fayyace maka komai. Ba don komai ba, sai don haka ƙa'idar aikin mu take. Ka tuna da ka kira ni, ka faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne. Kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama.
Gaskiya ne abin da yake faɗa?
Don Allah Umar, ka yi haƙuri, don Allah. Don Allah ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri ka zauna, Malam Umar, za a gano matsalar.
Ba komai likita. Kar ka damu, na gode.
Umar. Don Allah ka yi haƙuri mijina, ka zo ka kwanta.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki min magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Na baki dukkanin soyayyata. Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Wallahi tsautsayi da ƙaddara ne. Ina ganin kamar ina laulayi, ba zan samu damar kammala karatuna ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Kin kammala karatunki a lokacin da yake so. Amma baki isa ki ce Allah ya baki haihuwa a lokacin da yake so ba. Allah ya baki haihuwa kin zubar. Ba lallai ba ne ya ƙara baki a nan gaba. Domin shine mai tsara wa ɗan adam rayuwarsa. Ba ɗan adam ba ne yake tsara wa kansa. Sannan ina so ki sani, wannan abin da kika aikata, wallahi ba zan bar shi haka ba.
Don Allah ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ai ke ce babban shaidaniya, kuma kar ki ƙara bina duk inda na je, kar ki daki sa ki bi ni. Hajiya, dama na zo ne akan maganan da muka yi da ke kwanaki.
Wace magana kenan?
Magana akan Yarinyar da yake so na aura ɗin nan. To yanzu Hajiya na amince ko gobe ne a shirye nake a ɗaura min aure da yarinyar nan.
Da gaske kake wannan maganar Umar?
Da gaske nake Hajiya.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kai Allah na gode maka.
Hajiya, dan Allah ki daina sa wani abu a ranki game da Fatima. Fatima ba ta yi min asiri Hajiya. Kuma ko da Fatima tana yi min asiri, ba zai taɓa kama ni ba saboda kina yi min addu'a kullum. Kuma ni ma ina yin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu rinƙa yi ta a zakar.
A'a, ni dai yanzu ko me za ka faɗa? Alhamdulillah tunda ka biya min buƙatata. A yau ka faranta min rai Umar. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin. Hajiya da zafi zafi ake dukan ƙarfe in ji Bahaushe. Ga wannan. Ki riƙe a hannunki ko da za ku fara maganan da iyayen yarinyar.
Kai, abin nan azimin ne.
Ni zan je Jakara zan samu kawu, zan turo shi in ya so sai ku shirya yadda za a yi a fara magana.
To,
Don ba na so a ɗauki lokaci ba a yi auren nan ba.
to kai Umar baka ga yarinya ba baka san gidansu ba. Shine haka hadda kawo innan kuɗi. Eh?
Hajiya ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki zaɓa min abin da ba zai zama alkhairi gare ni ba. Kuma ba za ki min zaɓen tumin dare ba.
Gaskiya ne. Sai ma ka ga yarinyar. Umar wanke hannu ka taɓa. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Allah ya maka albarka.
Amin Hajiya.
Kai na ji daɗi. Allah na gode maka.
To shi kenan Hajiya.
To Umar, dan Allah ka bi umarni na ka yafe min abubuwan da suka nai maka.
Ba komai Hajiya duk mu yafe wa juna.
Saboda ƙauna ce tsakanin uwa da ɗa. Na gode. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ke, yanzu tashi mu je gidansu Alhaji Kamilu. Mu kai kuɗin nan mu ji magana.
Hajiya, kin ga abu kaman a mafarki? Anya ko ba asirin da Fatima ta mai Umar ba ne ya karye?
Zainab kenan. Ai kin ji an ce kwana 1000 na ɓarawo amma rana ɗaya tak na mai kaya.
Wallahi kam. Mu dai Allah ya kai mu mu sha biki.
Mu dai ko me ta yi alhamdulillah. Sai mu ma Allah godiya. Yanzu ki tashi mu shirya mu tafi gidan Alhaji Kamilu kawai akan maganan nan.
Ina lemu?
Na gode.
Umar, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba na jin daɗin irin zaman da muke yi da kai a cikin gidan nan.
Kar ki damu komai ya wuce ai. Ga wani saƙo na nan a ajiye naki ne. Ki ɗauka ki duba ki gani.
Dan Allah dan Annabi kar ka yi min haka Umar. Dan Allah dan Annabi na shiga uku.
Ko ɗaya baki shiga ba Fatima. Idan kina buƙata daga yau, za ki ɗora karatunki tun daga kan masters har ki zama professor ba tare da ciki ko lallai ya ɓata miki karatunki ba.
Dukiya a wasa ta da ci banban.
Me ya faru kuma?
Sai na ji labarin an ce rana ita yau mai zuwa ɗaurin aurenka. Ko da wasa ban taɓa ji kana da budurwa ba.
To ai yau kaji.
Watan ka dawo hanyar da nake gaya ma kenan.
Ka san zama da mace ɗaya tsautsayi ne ba.
Haka ne. Yanzu dai na shigo jerin ku kenan yanzu.
Gaskiya na ma murna.
To na gode.
Allah ba ta zaman lafiya.
Amin summa amin.
Congratulations.
Na gode.
Congratulations.
Abba, bar motar nan ka wanke wancan za a fita da ita.
Okay, an gama.
Za a ɗauki kayan yanki. Bilkisu, ba kya son cin abinci. Na lura da ke tun satin da ta wuce har zuwa yau muka cin abinci ba kya dagewa ki ci abinci. Lafiya kuwa?
Lafiya lau. Kawai dai kwanan nan ne sai zuci.
A'a. Bilkisu lafiya? A'a, wannan ba lafiya ba. Me ke faruwa ne? Kai? Fatima, wannan yarinya ba ta da lafiya. Bari in sauri in kai ta asibiti yanzu a duba ta.
Amma ka manta yau girki na ne?
Asibiti fa nace zan kai ta, ba shopping ba. Idan kuma baki yarda da ni ba ki biyo mu tafi asibitin gaba ki ɗaya.
Allah ya kiyaye hanya Umar.
Ki haƙuri anti. Ni ma ba a san raina zan fita ba yanzu zan.
Kin ga, bari in ɗauko makullin motar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene dalilin da yasa na aikata irin wannan abun? Na aikata abin da daga baya na zo ina da na sani. Me yasa na yi wa kaina haka?
Assalamu alaikum.
Sai yanzu?
Wallahi sai yanzu, sai da muka tsaya aka yi ta aune aune ne wallahi, amma kuma ya ki tsayawa sai da aka ƙara mata ruwa ma.
Me yake damun ta nema?
Ciki ne da ita.
Ciki.
Wallahi har na tsawon wata 3 ma. Na mai mamaki yadda aka yi ba mu gano ba ma sai yanzu. Yauwa dama alfarma na zo nima wajenki. Saboda na ga laruran da yarinyar take ciki, shi nake so ki bani dama in je in kwana a ɗakinta.
Ka kwana a ɗakinta? Bayan ka riga ka san yau girki na ne?
Shi yasa na ce alfarma ai Fatima. Haba. Kada ya kishi ya rufe miki ido mana ki tsaya ki riƙa hauka kuma. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Idan kuma kina ganin ba za ki iya sakar mata wannan kwanan naki ba to ki gaya min nawa ne sai in biya ki kuɗin kwananki. Don gaskiya ba zan iya barinta tana cikin laulayi haka kuma in barta ita kaɗai ta kwana ba.
Shikenan kawai, ka fita daga cikin ɗakin nan ka tafi.
Haka nake so in cikin faɗa dama, izinin kawai nake nema.